Gwiwa tsakanin sojojin ƙasar da na Burkina Faso da ake kira Tali ta ba da sanarwar kashe 'yan bindiga kimanin 100 tare da kama wasu da ake zargi da hannu a matsalar tsaro kimanin 40. Dakaru sun kuma lalata kaya da sansanonin 'yan bindigar biyu da kuma kwato makamai da dama. Ta wani ɓangaren kuma, wata rundunar ƙasar ta Nijar da ke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram a ɓangaren tafkin Chadi ta bayyana samun nasara a wannan aiki na sharar daji. Daga Maraɗi, Cima'ila Isufu ta aiko mana da wannan rahoto.
Talli zagaye na uku wani aiki ne na sharar daji na haɗin gwiwa na yaƙi da 'yan ƙungiyoyi masu da'awar jihadi akan iyakar ƙasashen Nijar da Burkina Faso da dakarun sojin ƙasashen biyu suka ƙaddamar. Zagaye na uku na aikin rundunar ya fara ne daga ranar 2 zuwa 25 ga watan Afrilu nan da muke ciki. A wannan zagaye an kafa sansanin wannan runduna a Dori da ke ɓangaren jamhuriyar Nijar, daga inda shugabannin aikin ke ba da umarni ga dakarun na musamman na ƙasashen biyu da ke fagen daga. Kimanin 'yan bindiga 100 ne suka mutu yayin gumurzun da aka shayi, ta haka kuma aka kama wasu mutane 40 da ake zargi da gamin baki da 'yan bindiga. An kuma lalata sansanoni guda biyu tare da rusa wani sansanin guda ɗaya. An kama ko lalata makamai da albarusai masu ɗumbin yawa. Kazalika aka kwato man fetur mai yawa daga hannun 'yan bindigar. Ta haka kuma rundunar ta ce ta yi nasarar kwato wasu kayayyaki na kera abubuwan fashewa. Ta wani ɓangaren kuma, rundunar da ke aikin yaƙin da ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP da ke ɓangaren tafkin Chadi ta fitar da tata sanarwar kan yadda dakarun na ƙasashen Nijar, Najeriya, Chad da Kamaru ke yin nasara a yaƙin da suke da ƙungiyoyin. Dakarun FMM na sashe na huɗu na jamhuriyar Nijar na ci gaba da mamaye yankunan da suke aiki tare da gudanar da bincike mai tsauri kan mabuyar mayaƙan Boko Haram. A wata arangama da suka yi a yankin Kajijiwa na baya-bayan nan, sun yi karo da wasu 'yan bindigar Boko Haram bayan wani kazamin fada da gumurzu. Dakarun suka yi nasarar kashe 'yan bindiga kusan 30, sannan aka kwato bindigogi kira AK-47 guda 15, ɗamara biyu na alburusai 222 da harsasai 179, wayoyin hannu guda biyu da tutar Boko Haram guda ɗaya. Bugu da ƙari, sojojin sun yi nasarar cafke mutane 11 da ake zargi da suka hada da ƙananan yara guda uku, waɗanda a halin yanzu ake ci gaba da yi ma tambayoyi. A wata arangama ta daban kuma, wasu 'yan ƙungiyar Boko Haram ISWAP sun yi yunkurin kutsawa wani yankin a sashe na huɗu na jamhuriyar Nijar kusa da Dutse, amma dakarun suka yi gaggawar daƙile harin ta wani shiri na haɗin gwiwa tsakanin rundunar sojin sama da na ƙasa. A ƙarshen arangamar dai an lalata wasu motoci guda uku ɗauke da makamai tare da kwato wata motar guda ɗaya, yayin da aka kashe maharan masu ɗumbin yawa, sai dai soja ɗaya ya yi kwanta dama, sannan wasu shidda suka yi rauni. Ta hakan ne sanarwar ta yi bayani kan ƙoƙarin dakarun kowane ɓangare na ƙasashen na tafkin Chadi. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Maradi, jamhuriyar Niger.
To daga batun tsaro a jamhuriyar Nijar sai na lafiya a jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda aka samu mutum na biyu da ya mutu sanadiyar cutar Ebola a Mbandaka da ke yammacin ƙasar ta Congo. Zuwa yanzu an tabbatar da samun mutum biyu ɗauke da cutar a ƙasar. Hukumar lafiya ta duniya ta bayyana